Namiji ba kowa bane face mugu, azzalimi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi?
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kun fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na bane.
Ba haka bane, Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, bada umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me sai kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta.
To har yau dai bata sauya zani ba kenan.
Kowa ya huta, abinda take masa shikenan ya ƙare daga wannan lokaci. Mun kuma sai mu samu natsuwa a zuciyarmu. Wannan shine magana.
To, Alhaji, kada a raba auren nan. Domin kuwa aka raba auren nan, makiya za su yi dariya. Kaga kuma Iblis zai yi munna ya raba amintaka mai ƙarfi tsakaninka da shi.
Haka kika ce?
Haka na ce, Alhaji.
To shikenan. Ubangiji Allah ya shige mana gaba. Amma abin ne ai tura ta kai bango. Na rasa yadda zan yi da wannan abu wallahi.
Makiya dariya za su yi.
Tunda aka yi auren nan ba mu zauna muka huta ba muka ji daɗi.
Allah ya taƙaita wahala.
Mama.
Samira.
Yawa, ina yini?
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Ya ibada?
Alhamdulillah. Ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
In ce ko da ya lafiya?
Lafiya ƙalau malam. Amma abin da ke tafi da ni shine na ga duk duniya babu wanda yake matsayin wa kuma uba a gurin Umma idan ba kai ba. Akan abin da Umma take yi ne wanda nake ji mata tsoron fushin Ubangiji. Akan wa'innan marayu. Duk abin da suka yi, ko da ba su suka yi ba, Umma sai ta ce su suka yi. Na yi mata magana akan haka, ta nuna min ba ta son ƙara magana a kai. Kamar ran nan Anti Bilkisu ba ta da lafiya, tana naƙuda. Ta aiko ta ce a gaya mini. Haka Umma ta hana ni zuwa. Ita bata je ba, ta yi taimako, ni ban je ba. Dalilin rashin taimako cikin gaggawa ya saka har abin da take ɗauke da shi ta yi ɓarinsa. Wannan abin bai min daɗi ba. Shi ne na ce bari in zo in sanar maka ko za ka mata nasiha don ta fahimta.
To, gaskiya ne. A wannan shaida ta tabbata. Duk lokacin da aka ce ya za ta yi wa uwarta shaida, to wannan shaida karɓaɓɓiya ce. Ba ni da buƙatar in yi bincike. Abin da zan ce, kin yi hankali. Allah kuma ya saka miki alheri. Ganin da kika yi tunanin bari ki zo ki sanar da ni. Domin idan ba ki zo kin sanar da ni ba, to kowace irin barna ce ci gaba za ta yi. To kuma insha Allahu tun da aka zo aka gaya min ina gani, to daga kaina ta tsaya. Dan na tabbatar da cewa a Rabi mafiya yawan lokaci ba ta kyauta abin da take. Amma insha Allahu zan je in same ta. Kuma in Allah ya yarda abin zai gyaru. Allah ya albarka.
Amin amin. Zan koma, tashi lafiya.
To shi kenan, to babu laifi.
Alhaji.
Ya ka tsaya?
Hanya nake.
Na'am.
Yanzu din ma cewa ne ka zo in ma bayani. Daga wajen mutumin nake.
To.
Na je mun yi uwar watsi da shi. Na mai fata-fata. Dan ba zai yi mai da mu ƙananan mutane akan wannan yarinya ba.
To ai baka san wani abu ba. Kaga fito wannan da na yanzu? Wurin sa fa zan je.
A'a. Karka je. Ai tun da har na je mun yaka da shi, mu ba shi lokaci. In yayi wa kansa kiyamun laili ya mana bayanin abin da yarinyar nan ta yi mai, shikenan mu gyara lamari.
Idan ko ya ƙi bayani, to ni ina gaya maka ni zan jagoranci kai shi kotu. Zan je a kai shi kotu, ai ba zai raina wa alƙali hankali ba mu in ya raina mana.
Wato na gode maka. Ni kaga wannan faɗan ma na samu wanda ma ke tare min shi. Allah ya maka albarka, na gode.
Haba Alhaji Shehu. Dan kai ɗana ne. Duk abin da ya shafi ƴaƴanka wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kamar yadda shi ma zan masa haka kai ma zan maka.
Gaskiya ne.
Ai shi ne amfanin zaman taron.
To wannan ɗin da ka yi ya yi kyau. Ka ce in bari ko?
Ka bari, ka yi haƙuri.
To ni na bari.
Yawwa, shi yasa na ce ƙarin zo ma dan ka san wani hali muka yi da shi.
Yayi.
Yawwa.
Yayi daidai.
Sai ka ji ni kuma.
To bari in koma gidan ni ma.
To, yawwa.
Abin da dai zan ƙara gaya miki shine haƙurin nan. Allah yana tare da masu haƙuri. Kuma duk abin da ka yi haƙuri insha Allahu za ka samu nasara.
To Bilkisu, kamar inda nake baki haƙuri kullum, to kin ji ma gashi an daɗa baki haƙuri. Mai haƙuri wa dan mai shi, kuma haƙuri baya faɗuwa ƙasa banza. Ki ci gaba da haƙurin nan da kika saba yi.
Insha Allah kaka. Amina, a gaskiya ina godiya da irin kulawan da kike nunawa a gare ni. Kuma ina fatan Ubangiji ke ma ya baki wanda zai kula da ke kamar yadda kike nuna min kulawa. Kamar yadda kika ce na yi haƙuri Amina, idan dai haƙurin da kika ce na yi zai saki farin ciki, to ko ma wani hali nake ciki, insha Allahu zan kasance mai haƙurin.
Shikenan, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya baki lafiya.
Ba kuma Amina, ni ce da godiya.
Kaka? Zan tafi.
Ki gaida gida, an gode, an gode. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka soyayya da ke nuna mata. Allah ya miki albarka, an gode.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya.
Hajiya Amina.
Alhaji Sunusi.
Na'am. Ya kike?
Lafiya ƙalau, ya kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah, ina ta kiran wayarki tun jiya, na kira, na kira, na kira, switch off, ba ta shiga.
Wallahi a buɗe take, sharrin network ne kawai.
To daman kira ne nake yi domin miki jaje akan abin da ya faru da ƙawarki Bilkisu.
Allah sarki. Wallahi ka ji abin da Bilkisu, iftila'in da ya samu Bilkisu.
Ya na ji wallahi, sai dai Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Amin ya Allah.
Hajiya Amina, wai me sirrin ne kullum sai ga fresh kike karawa?
Wallahi ka cika zolaya. Kai ban ce kana fresh ba sai ni zaka ce ina fresh?
Ba wata zolaya, gaskiya ce.
Yanzu dai rana ake na kuma kamar zaka je uzuri ne.
Rana, ai ni rana ba ita ce wannan ɗina ba. Ai in har zan riƙa ganin kyakkyawar fuskar nan taki, kuma kina min kalaman nan naki masu daɗi, to ba zan taɓa gajiya da wannan ranar ba. Ke ni fa ban kima in je in ɗauko lema in zo in saka miki ki ta shan inuwa, ni kuma ina shan rana ko da ta awa 2 ne ba.
To na gode sosai. In na biye maka ba zan je inda zani ba.
To shikenan, na gode sosai. Sai mun haɗu.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Aisha Kabir.
Amina, ya gajiya?
Lafiya ƙalau. Daga ina kike?
Wallahi daga gidan naku nake, na je gun mutumiyar ba ta nan, duk da dai an ce mai in na ƙara zuwa sai an min duka.
Waye ce zai da kiki?
Mahaifiyarki.
Wai Umma me yasa take haka ne? Me ke damunta? Don Allah ki yi haƙuri, kar ki sa wannan abu a cikin ranki.
Wallahi ba komai Amina, ai ya riga ya wuce.
Kin ji ibtila'in da ya samu Anti Bilki ko?
Bilkisu? Me ya same ta?
Wallahi tai ta zubar da jini har abin da ke cikin ta ma bai tsira ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe?
Tana gidan kaka, daga gidan nake yanzu nan da dawo.
Wallahi kin ga ba ni da labari. Daga nan kwa gidansu ne wallahi. Dole in je in duba halin da take ciki.
To shikenan, nagode. Da Allah ki haƙuri.
Bari zan je in duba ta. A'a ba komi. Ba komi Amina, sai mun yi magana.
Ki haƙuri don Allah, aha.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Sannu Bilkisu. Yawa Aisha. Ashe dai kin samu labarin cewa bana da lafiya.
Wallahi Allah ne ya kaddara zan sani da wuri. Kin san ni fa da can gidan mijinki na nufa. Na je nai nai da wannan fitinanniyar kishiyar taki ta sanar da ni inda kike take. Sai da na fito, ina fitowa muka yi kicibis da Amina a hanya. Shine take faɗa min abin da ya faru da ki.
Allah sarki Amina, mutuniya arziki.
Amma na tausaya miki, Bilkisu.
To ya za a yi?
Duk abin da sama ta kawo dole ne ƙasa ta karɓa. Kuma ita rayuwar zaman duniya sai da haƙuri.
Haka ne, kin koyi magana akan gaba. Daman ina so in daɗa tunasar da ke, duk da dai na san ki da haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki ƙara haƙuri akan haƙurin da na san ki da shi. Ki san shi haƙuri shi ke kai mutum matakin da bai taɓa zata ba.
Insha Allah. Wannan maganar taki haka take. Kuma insha Allahu zan yi amfani da ita. Kuma ina ƙara gode miki a bisa shawarin da kike bani. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya bar zaman tare.
Amin ya Allah. To, bari in zo in wuce.
To za ki tafi? Na gode sosai wallahi.
Yawwa, wajen jibi insha Allahu zan dawo in ƙara duba jikinki.
So godiya miki Aisha. Allah ya saka miki da alkhairi.
Mu gidanmu gidan tarbiyya ne, gidan ilimi ne, shi muka gada, shi kika gada. Nonon da na kama na sha, na zama inda na zama ɗin nan, irinsa kika sha. Karatun tarbiyya kika yi a rubuce, a karance, kika koya kika zama mutuniyar kirki a wajen iyayenmu. To amma abin mamaki gashi kin zo gidan aure, maimakon inda kika zo za ki yi abin a aikace ki dace da rahamar Ubangiji ki samu aljannar Ubangiji, sai kika tattara wancan karatu da kika yi gabaki ɗayansa, sai kika yi watsi da shi, kika sa kafa kika tattake, kike shirya san ranki a cikin gidanki. Bayan kuma kin karanta sarai, iyayenki ko suna nan da rai, haƙƙin biyayya a tare da su a kanki babu. Aljanna ki ba a tafin ƙafarsu take ba, aljanna ki tana tafin ƙafar mijinki, sai kin bi shi sau da ƙafa, kin kyautata masa akan duk matar da zai ɗauko ya kawo cikin gidan nan, ko mata 1000 aka ba shi dama ya aura. Kin faranta masa, kin kula da dukiyarsa, kin kula da kiwon irin da manzon Allah ya ce mace da a cikin gidanta makiyayiya ce, to sannan ne zaki dace ki shiga cikin aljannar Ubangiji. Saboda haka ki dawo kan hanya inda kika ki ada mai biyayya, mai tarbiyya, wacce ta karanta, to irin wannan salon ya kamata ki dawo. Hakan ce za ta baki dama ki nuna kyakkyawan hoton gidanmu a idanun mutane, wanda nan gaba duk 'ya'yan da za ki aura, duk jikokin da za mu yi nan gaba, mutane ba za su yi kyamarsu ba, domin sun san cewa 'yan kyawawan gida ne suka fito. Amma fa idan kika sake, Hajiya Rabi, a irin wannan tafiyar da kike yi, to wallahi tallahi ko akuya kika kai wani wajen ba za a siya ba, ballantana ki ba da yake a aura, domin an san cewa idan kika kai ta bara gurbi za ta zama. Ni wannan nasihohi da na gaya miki, ina gaya miki ne a matsayin tamkar ni uba nake a wajenki, domin ni wanki ne. Ki yi ƙoƙari ki da kan wancan hanyar da na san ki akan ta, Hajiya Rabi.
Shikenan yaya. In Allah ya yarda zan gyara kuma zan kiyaye, ba zan sake ba insha Allah. Na gode.
Ba wani abu. Allah ya sauka.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya iyali kuma? Alhamdulillah. Masha Allah. Ya ibada? Alhamdulillah. Allah ya rufa asiri. Masha Allah. Masha Allah. Halan zo mana. Lafiya ƙalau. To malam, wata fatawa nake da ita. Na sani dai kullum kamar inda aka saba nan hanya ka ce za ka wuce. Kuma duk lokacin da za ka wuce sai ka yi mana sallama. Wasu lokatai ma kuma har sai ka zo nan ka tsuguna mun gaisa da kai kamar yadda yanzu ka tsuguna muka gaisa. To amma abin da ya bani mamaki shine ɗazu sai na ga ka wuce ta nan. Ina zaune ba ni kaɗai ba. Amma abin mamaki sai na ga ka waigo ka kalli inda muke ma, baka waigo ka kalli inda muke ba. Ka kau da kanka abin ka wuce, baka yi wannan sallamar da ka saba yi ba. Kuma sai gashi yanzu ka dawo, sai na ga ka maimaita waccan al'ada ta kirki wacce ka saba yin ta, ka zo kai mana. To shine nake ganin a nan ina da buƙatar in tambaya ji ko akwai wani dalili da isa aka yi wancan abin, ko kuwa aka sai aka samu na halin ɗan adam yau da gobe Ko kumantuwa?
Wato alagawa ta malam, lokacin da na wuce ɗazu na same ku, akwai wani bawan Allah da yake zaune tare da kai. Maƙocina ne, ba ma ga maciji da shi. Hasali ma idan na fito da gida ya fito da gida, in dai za mu haɗa hanya to zan koma ko shi koma, ba ma haɗa hanya gaba ɗaya, sai dai in zagaya. Ba ruwana da shi, ko magana ma ba mai da shi. To shi yasa a lokacin da na zo wuce kada ma i ganni, in ne magana zai ganni, sai na ɗauke kai kaga na wuce. To da na ga baya nan kuma shi ne na yi abin da na saba yi. To wannan shine dalili.
To gaskiya idan har in akwai dama, ina da nasiha da jan kunne da zan yi, maimaita abin da Allah ta'ala ya ce kuma in maimaita abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya shirya da mu a kansa. Amma dan Allah kai haƙuri, manufata in yi nasiha ba in tozartar da kai ko shi ba. Wannan hanya da kuke bi haƙiƙa ƙazamar hanya ce, wacce wannan hanya wani jari ne, wani kayan alatu ne na shaiɗan wanda ya samu yake amfani da shi, yake farraka tsakanin mumini da mumini, yake farraka tsakanin musulmi da musulmi, yake sakawa halattaccen wanda zai shiga aljanna ya dawo da shi ya shiga da shi cikin gidan wuta, wanda shi yin hakan shine bukatarsa. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da nasi ƙarara, ya haramta tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa kada a yi gaba. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a sun hadisai barkatai ya gaya mana haramun ne, haramun ne musulmi da musulmi su daina magana da junansu. In har ta kama la mahalata sai wani abu ya shiga tsakani, har sai an ɗan saurara juna, to kwana 3 ne. Amma kada a yarda a wuce wannan tsawon kwana 3 ana gaba da juna, saboda hakan yana haifar da mummunan ci baya, kamar kalmar da na faɗa. Yanzu nan kana fuskantar cewa da ka mutu gidan aljanna zaka je, a dalilin wannan mummunar aƙida sai ya zama da ka mutu gidan wuta zaka je. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanin al'ummata ana masa afuwa ranar Litinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai mutanen da suke tsakanin shi da ɗan uwansa ko shi da abokinsa ba sa magana ko kuma suna gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a ce wa'annan ku dakata musu, kar ku sa su a cikin wa'anda aka yi wa afuwa aka yi wa rahamar, hatta yasdaliha, har sai in sun shirya wa junansu. Shedan ya san wannan, da ike shi malami ne ba jahili ba ne. Shi ne ike hura wutar gaba a cikin zukatanmu. Ɗan uwa idena mu'amala da ɗan uwansa. Ba yadda za a yi ka shiga rahamar Ubangiji gashi ka mutu ka bar wani ɗan uwanka ba kwa magana, sai dai in kwata za ka yi da ƙarfi. Babu yadda za a yi shi ya mutu kana nan a gidan duniya ya zama an daidaita ya samu rahamar Ubangiji, tunda har ya yadda ya mutu ba kwa magana. To wannan mu'amala a yi sauri dan Allah dan Allah. Wajibi a yi haƙuri. A shedan ne yake hura wani wuta kamar inda na gaya maka da farko. Ɗan uwanka ne, maƙocinka ne. Akwai abubuwan da zai buƙata barkatai a wajenka, akwai wanda za ka buƙata barkatai a wajensa. Saboda haka ne abin da nake gani a neme shi a yi sulhu, ko kuma shi in ya zo nemi sulhun a yi.
To malam, wannan din na ji alhamdulillah, kuma Allah ya saka da alheri. Insha Allah daga nan na tashi zan je in same shi, za mu gaisa da shi hannu da hannu. Zan ba shi haƙuri ni na yi mai laifi, in ma shi ya mun dai mu yafi juna, ba za a kuma ba daga wannan insha Allah.
To in kai haka ka fi shi a wajen Allah.
Nagode.
Komai matsayinsa, komai malintarsa, duk matsayin da ya taka a wajen Allah, tunda har kai ka taka ba kwashi ka je kai masa magana, kai ne ka fara kai masa magana, to ka ɗara shi a wajen Allah.
Nagode. Insha Allah an gama.
Eh, Allah Ubangiji kyauta, eh, Allah ya rufa asiri, eh.
Nagode malam.
Allah ya tsare gaba.
Huta lafiya.
Eh, Allah kiyaye gaba.
Allah ƙara hasken makaranta.
Amin, Allah ya sa haka.
Masha Allah.
Madalla.
Alhaji, dama maganin Bilkisu cewa ne dama da za mu ɗan taimaka ka ɗan rage kyararta.
Ni ma in ɗan rage fushi da ita. Kaga da za ta ɗan samu sauƙi a ranta. Wallahi yanzu yarinyar tausayi take bani.
Wai ke Rabi, dan Allah dan Annabi, wata tsutsa ce take yawo a cikin kanki ne ko me ne? Ya za a dinga magana ne ana gaba ana baya ana gaba ana baya? Eh?
Alhaji, gani ne fa yarinyar nan marainiya ce.
To.
Uwarta ta rasu. Sai babanta.
Ce miki aka yi ni na iyayen suna raye, ni ba maraya ba ne kenan. Kuma kawai shikenan dan dai na auro ku na zo na ajiye kuma shikenan sai ni in zama ba abin tausayi ba, a dinga taka nan abin da ga dama. To bari in ga miki wani abu. Rabi, ni yanzu duk wannan ma balahirar da ake ta yi gaba ɗaya akwai fa abin da nake shirin yi. Kankanin lokaci zai nake tukunan je wata gaba sauke mata zan yi gaba ɗaya in huta.
Alhaji.
Kai, Allah na gode. Alai Shehu, kana cikin damuwa amma za ka ga ina fara'a kuma. Na ɗauka za ka tambaya.
A'a. To ai abu in yi yawa ma mutum sai ya kama. Yau ni ma wani lokacin sai in ta dariya ni ne.
To Allah ya rufa asiri.
Amin.
Amma albishirinka.
Na'am. Goro.
Wato wata dabara na gano.
To.
Akan matsalar take faruwa tsakanin 'yar wajenka da Alhaji Isa.
Na'am.
Wato shi Alhaji Isa yana da wani mutum da yake jin maganarsa. In ya aje kara ya ce kare tsallaka baya tsallakawa. To a tunanina tunda shi wane a wajen matar shi. To wannan mutumin da Allah zai sa mu same shi mu masa bayanin nan kaf abin da yake faruwa tsakanin Alhaji Isa da yarinyar nan. Kaga in an yi sa'a wataƙila tunda mutum ne da yake da ilimin addini. Eh, malami ne.
Malami ne.
To kaga in ya gaya mai Allah ya gaya masa ma'aiki, wataƙila zuciyarsa ta yi sanyi, ya yi bayanin da yarinyar nan za ta fita daga zargi, ita ta huta mu ma mu huta.
Shi ruwan kashe gobara ba zaɓarsa ake ba.
Haka.
In dai wannan shi ne matakin da za a bi a kawo ƙarshen wannan balahira da ke faruwa. A shi kenan. Mu ai dama buƙatar mu dai Ubangiji Allah ya taimake mu wannan abu ya zo ya wuce. To mu mun ji daɗi. In ka haka ai ka kyauta.
Alai Shehu, zuciyata tana ayyana min cewar idan muka samu bawan Allah nan za mu samu nasara.
Kaga wannan ka yi tunani mai kyau.
Eh, sai ka shirya ka samu lokaci sai mu je.
Mu je yau mana. Da yamma.
Ai ni ba abin da nake. In an jima ɗin ka gama abin da kake sai mu je. Amma dai ina tabbatar maka da cewar in dai bawan Allah nan yau Alhaji Isa magana ka ga bai sassauto yayi bayani ba, to tsakani da Allah ita dai rahama ta Allah ce. Amma Alhaji Isa sai ce to taurin kansa ba irin namu na mutanen mu ba ne.
Allah ya sauke.
Zan ce taurin kansa ba irin na mutanen mu ba ne, a wani waje ya ɗauko shi.
Allah ya sauke.
Amin ya Allah.
Hajiya Aisha. Ya garin?
Dama ana ganin ku.
Wallahi ana ganin mu, ina gajiya?
Lafiya lau. Ni ranar na je gidan Bilkisu, na yi tunanin kai ta aura, wai ashe ba kai ta aura ba, baban Amina Isa ta aura?
To kin san komai muƙaddari ne daga Allah. Allah ya yi ba ni ne zan auri Bilkisu ba.
Allah sarki Sunusi. Shi yasa a kullum kalamanka suke burge ni. Kana da tawakkali wallahi.
Wato da yawa muna roƙon Allah mu ce Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi a rayuwarmu. Kuma abin da ba mu sani ba shine daga lokacin da muka miƙa wa Allah lamuranmu, ka ce masa wato ya zaɓa ma abin da ya fi alkhairi a gare ka. That means baka da zaɓin kanka. Abin da Allah kuma yake zaɓa mana mafi akasari a zahiri mu za mu ga ko watakila za mu iya jin ba ma son sa, amma kuma a baɗini shine mafi alkhairi a tattare da mu. Wannan sai dai mu yi addu'ar kawai dai Allah Ubangiji ya dafa mana.
To amin ya Allah Sunusi. Kaga ai tsayi wannan da ne da kai. Har na ƙara samun ilimi dangane da kai.
Masha Allah.
Wallahi to sai kike nan bari in wuce su.
Wato, alright, to zan raka ki mana.
A'a ba dai.
To shikenan ba da thank you.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Na'am.
Ga wuri zauna.
A'a, i zaman ki.
Kaka, A gaskiya kin yi sauri.
Na'am. Ga kuma unguwar gini nan da nisa, amma duk da haka a lokaci ɗaya sai in je su uku, in kai in kawo, in kai in kawo, ban gaji ba.
Wai yanzu kina nufin duk saurin nan naki da na gani a haka ma ba sauri kika yi ba?
Ban yi sauri ba.
Lallai tsufa yayi kyau.
Da ba ku ina son in wata magana da ke. Tunda Allah ya sa kin samu sauƙi, to sai ki haɗa kayanki sai in mai da ke gidan mijinki.
Gidan mijina?
Eh.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zagin.